To alhamdulillah, sunana Director Amin Muhammad Adam Kano, CEO founder na PPNC, People Power Networking Center. Ina godiya ga wannan rana saboda na samu dama na kawo ziyara wajen Ogan Ɓoye, wato MI Hassan. A mu kamar uba yake a gurinmu, kuma alhamdulillah MI Hassan kowa ya sani mutum ne adali, mutumin kirki. Saboda tsantseninsa da gudun duniyarsa ne ya sanya da yawa a cikin networkers ɗinmu ba kowa bane ya san waye MI Hassan. Amma bisa zahiri MI Hassan shine mai gidanmu, kuma da dalilin haka yasa na kira shi da Ogan Ɓoye. To na zo na taya murna da kuma nuna jin daɗi na a game da sabon aure da ya yi, ya cike sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya alhamdulillah, ziyara ta yi daɗi, muna fatan Ubangiji ya ba su zaman lafiya, Allah kuma ya ɗaura zumuncin mu, amin.
Al'ummar jihar Kaduna, al'ummar Kano, muna muku fatan alkhairi. Kamar yadda kuke gani, a babban jagora, ma'ana leader a 5TU na Kano State gabaki ɗaya, mai PPNC, a ma'ana Nigerian People Networking, ya kawo mana ziyara wannan gari namu na Kaduna, kuma bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya taho har gidan ciyaman ɗinmu ya kawo mishi ziyara domin ya taya shi murnar wannan aure. Alhamdulillah ala kulli halin, ku da gani kun san akwai zumunci kuma akwai halaƙa mai ƙarfi tsakaninmu da bayinmu Kanawa. Tun daga shi suna baro gidajensu su zo domin su gaishe mu. Kun ga wannan ya ƙara nuna muku cewa bayinmu ne. Saboda haka muna godiya al'ummar Kano, ina miƙa saƙon gaisuwa gare ku, kuma da fatan Allah zai maida muku da shugaban ku lafiya, ma'ana a ciyaman na Kano gabaki ɗaya. Muna godiya, ba abin da za mu ce ma Allah sai godiya, kuma muna ƙara kira jama'a tsaya a 5TU da alkhairi. Duk wannan zumuncin da kuke gani, wato 5TU ba iya kuɗi za ta baka ba, za ta baka kuɗi, kuma za ta haɗa ka da jama'a, kuma za ta ƙara ma suna, kuma za ta ƙara ma mutunci, sannan da tausayin al'umma. Therefore a tsaya a yi 5TU. Duk inda ka ji an ce 5TU, to ka ce alkhairi. Ita gaba ɗayanta alkhairi ne a ciki. Wannan yana daga cikin alkhairan da ya haɗa mu a cikinta. Saboda haka muna miƙa saƙon gaisuwa gare ku, al'ummar Kano da baki ɗaya da al'ummar mu ta Kaduna. Mun gode da zuwanka wannan gari namu mai albarka, darakta. Allah ta'ala ya mai da kai gidanka lafiya. Wassalamu alaikum.
To gaskiya alhamdulillah, na gode ma Allah subhanahu wataala. Wannan bawan Allah da ya tako tun daga jihar Kano zuwa wannan gari namu na Kaduna, Allah Ubangiji ya mai da shi gidan shi lafiya. Ya yi wasu bayanai da yawa gaskiya, wanda a cikin bayanan ya tsima ni sosai. Jagoranci al'umma gaskiya abu ne na ɗan haƙuri, kuma abu ne na hikima, kuma yana ɗaya daga cikin jagorori. Shi yasa shi kanshi ya san raɗaɗin jagoranci, shi yasa har yayi wa'innan bayanai. Amma kuma gaskiya ina mishi fata alkhairi, kuma ina mai tabbatar mishi da cewa yanzu aka fara abin, ba a fara komai ba, domin shi kanshi abokin aiki ne, kuma za mu haɗa hannu da jihar Kaduna da jihar Kano da gaba ɗaya Najeriya ta gaba ɗaya mu yi aiki tare insha Allahu Rabbi. Kuma kanmu a haɗe yake. Duk wanda yake tunanin 5TU kanta daban ne, to ba haka ba ne. Shugabanci ya haɗa mu, abin alkhairi ya haɗa mu, kanmu a haɗe yake, kuma za mu yi aiki tare. Allah ya ba mu sa'a. Na gode sosai.